أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ya ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau ma dai kamar kullum, wannan gida namu na Malam Mai Yankan Wuƙa TV yake ɗauke da wani babban mashahurin magani na ɓangaren korar aljanu wanda ana ɗan fama da matsalolinsu musamman a wannan shekara tamu. To shi ne muka yi nazari muka ga to bari mu saka wannan aiki don ‘yan uwa musulmi su amfana. Saboda za ka tarar da yarinya sai ka samu budurwa mai shekara 30, kaga ai ba haka aka so ba. Kuma ana son mijin auren ba a samu ba ne. To insha Allahu duk waɗanda Allah ya sa suke cikin irin wannan yanayi, in Allah ya yarda ga dama ta same ku. Kuma muna godiya ga mutane na Kamaru, Chadi, Nijar, Algeria da dai sauransu wanda suke ta mana kiraye-kirayen waya suke godiya da sa albarka. Wasu sun ɗauki ayyuka sun yi aiki sun ga daidai, wasu sun sa mun yi musu sun gani daidai. To alhamdulillahi. Sai ku dinga bibiyan mu, kuna sa, kuna mana subscribing, kuna mana liking, kuna mana sharing. Insha Allahu za mu ci gaba muku da sako muku gaggagaggan asirarruka wadda za a amfana baki ɗaya. To wannan aiki yadda ake yin sa, wannan hatimi yadda yake, duk wacce Allah ya sa take da irin wannan matsala, to shine ake samun wannan hatimi ake rubuta shi ƙafa 114 yadda yake a hakan nan. Ba wai kuma sha za ta yi ba, ba kuma sai tana gun ba za a yi. Ko mai aikin mai matsalar tana wacce ƙasa ce, wanda zai miki ko ba mu ba ne, in dai kin yarda da malam zai iya miki wannan aiki, to in Allah ya yarda baki da matsala. Sai ki sa ya miki. Za a rubuta shi ne 114. In an rubuta shi 114, za a sami turare mai suna Raƙabatul Jinni. To shi wannan Raƙabatul Jinni in an same shi, in aka wanke wannan ruwan rubutu sai a ɗiga wannan turaren Raƙabatul Jinni a ciki. In aka samu kamar rabinsa sai a juye shi a ciki. In aka juye shi ciki, to sai a zo wanda zai zama wannan aikin, sai ya rubuta sunan wacce za a yi wa aikin. Shi ma sai ya rubuta sunan nata ƙafa bakwai, sai a wanke shi ma a zuba cikin wannan ruwan rubutu. Sannan aka zo za a shiga wannan aiki, za a zo a yi wanka ne da wannan rubutun, shi wanda zai aikin. Ba wai wacce za a yi wa aikin ce za ta yi wanka da wannan rubutu ba. Eh, insha Allahu. Shi wanda zai yi aikin shi zai wannan wankan. Idan ya yi wannan wankan, sai ya yi alwala, wannan ragowar turaren ya shafa a jikinsa da jikin carbi, da jikin sallaya da zai zauna. Zai zauna ya ja ƙul huwallahu 3333. Ya ambaci sunan wacce ake wa aikin. Sannan ya ja falaki bakwai, nasu bakwai. Aiki sai dai godiyar Allah. In aka yi wannan, za a ce: Allahumma akrimni min qada'i hajati wa akrimni bi da'atika. Allahumma akrimni bi qada'i hajati wa akrimni bi da'atika. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. In aka yi wannan sai ana faɗa sai a ce wance matsalar da ta hana ta aure, aljani ko na wanne fanni ne, ko na ture, na turan masu asiri ko na ɓangaren miyagu, to insha Allahu za a samu warakar wannan ɓangare. Insha Allahu in aka yi wannan, to in Allah ya yarda da safe sai a nemi wannan zakara ja, sai a yanka shi a yi sadaka da shi. In aka yi sadaka da shi, shi kenan in Allah ya yarda aiki ya kammala. Wannan gashi wanda yake a gun, in aka gama gyaransa, to gashin daman in an tashi kasan ba ana zare iya tsokan ne da ƙashin da gashi, sai a je a sami a tona rami. In aka tona rami sai a zuba wannan ƙashi da wannan gashin. Shi kuma wannan ragowar turaren da aka yi wanda aka shafa a jika da jikin sallaya, sai a zuba shi akan wannan gashin. In an ka zuba shi akan wannan gashin sai a mai da ƙasa a binne. To alhamdulillah aiki ya kammala insha Allahu. Ya saurari ikon Allah insha Allahu an rabu da wannan matsala ko ta wanne fanni ce.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.